Masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Abubakar. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa babu addini ga wanda baya riƙe amana. Domin rashin riƙe amana yana janyo talauci, kuma riƙe amana yana janyo arziki. Wasu da dama a cikinmu idan an ɗauka amana an ba su, suna cinyewa kuma ba sa mai damu wanda ya ba su wannan amana. Sai su rinka cewa a mutu a je wajen Allah. To wannan gaskiya ba shi ba ne. Tun a duniya Allah subhanahu wata'ala zai gana maka talauci, barantana ma a je lahira. Wanda kuwa ya riƙe amana tun a duniya, Allah zai yawaita mai arziki, idan bayi da shi Allah ya basa. A je lahira kuma ya haɗu da falala a wajen Allah subhanahu wata'ala. A duk lokacin da aka baka amana, sai ka daure ka riƙe amana domin Allah subhanahu wata'ala ya yawaita ka kuma ya yawaita arzikinka. Insha Allah a wannan lokaci iya abin da nake tafa da shi kenan. Sunana Fatima Abubakar. Domin kasancewa da mu a koda yaushe, za ku iya danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu za ku samu. Da haka nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.